Uwar gida. Wai ke nufin ki kina ƙoƙarin ki karya ki ɗora min abincin safe ne ko na rana?
Gida haka fito kenan.
Yanzu ya riga ya waye, ina ni ina zama.
Ko da yake wani ma ka ɗan yi rana akan yadda kake fita.
To ai kin san jiki da jini. Jiki da jini, kuma kin san yau da gobe sai Allah.
Ni ma wallahi ba na son ka inga fita ɗan nan da sassafe, wani zan ma fa ba a nan kake karyawa ba.
Kware ko baki ƙarya ba. Ai kin san ni kai na fitar da nake wannan duku-dukun ana sallamewa daga sallan asuba ba a san raina ne. Saboda na fi son in tsaya ki dafa min abinci in ci in ƙat a gidana. Wanda idan kuma na fita waje sai dai in neman marin gyaɗa in siya a hanya ko in ce kan kawo fiya wata. Amma kana da iyali ka je kana sai na ai ba cinyewa ba ne. Sai dai in ka kama ni.
To ai shi kenan.
To ba komi. Insha Allah zan fita yanzu. Uwar gida, uwar gida, ta wata kai na da kake babu ƙari. Duk zuwan wannan zawaran da kake so, daga dirka ta zo, mai tsayi ta zo, da kake babu ƙari. Anya ba zuwa kika kika sa aka tofe ni ba. To gashi. 1000. Tunda dai na ga ga kayan miya da komi da komi, ga shinkafa nan, ga taliya, ga kuma garin ɗan wake can. To wannan dai sun sani 500 kuma kya sa kiredi in miki na turawa, kya sa kiredi.
Mai gida kana shagwaɓa ni da yawa.
To in ban shagwaɓa ki ruwa zan shagwaɓa. An cewa aka idan Allah ya yalwata ka, ka yalwata iyalinka su ji daɗi, ƴan uwanka su ji daɗi, hatta maƙocinka ya ji daɗi, ba dai ya ji ƙanshin girki na tashi ko kana ana tafashen nama yana tashi ana rufe ƙofa ana tuttoshewa saboda kar a kai masa ba. Cewa aka yi ko romo ne a ƙara ruwansa saboda shi ma maƙotanka su ma su samu. To ai kin cancanci in shagwaɓa ki ɗin. Cewa aka yi in ka samu ka yalwata iyalanka su ma su ji daɗi, ƴan uwanka da maƙota su ma su ji daɗi.
To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, uwar gida.
Allah ya daɗa buɗe.
Amin, amin. Eh, addu'an nan da kike min ina ganin hasken sa kuma da kake ba ƙari duk da zuwan waɗannan zawarawan, wannan ta shigo wannan ta fita, da kake babu ƙari. A wai a sai rana ni kaina ba a san raina nake son fitan nan ba. Allah ina ganin wannan kyakkyawan fuska. Zai zai.
To ku daina zama na gida, ku yi zaman aure.
Dillalin zawara.
To ku daina zaman kashe wando ku zawarawa.
Dillalin zawara.
Ku fita, ku fita, ku fita, ku yi zaman.
Assalamu alaikum anti. Ina yini? Wallahi lafiya ƙalau anti. Wallahi anti ni ma daman na so na kira ki, Allah ne kawai bai ba, kullum ina cewa zan kira ki. Allah bai na kira ki ba. Wallahi yana nan lafiya ƙalau anti. Eh, ya ma fita ne wallahi anti, da na haɗa ku kun gaisa. Amin ya Allah anti. Amin anti, na gode. Amin. To sai an jima. Alaikum salam.
Ina wuni anti?
Lafiya ƙalau. Lafiya, ke ce a tafe? Lafiya ƙalau, ya su Umma?
Suna nan lafiya. Umma ne ma ta ce in zo in gaishe ku, kuna nan lafiya ko?
Wallahi lafiya ƙalau. Da fatan dai duk suna nan lafiya.
Eh, suna nan ƙalau.
Sannu da zuwa.
Tunda kuna nan lafiya ni bari in tashi na koma.
Bari in kawo miki lemo.
Tom anti.
Madalla. Alhamdulillah, lafiya ƙalau wallahi. Allah ka sa mu dace. Allah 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 sa mu dace, amin.
Yawwa.
Dakiya.
Yawwa, dillalin zaurawa.
Kwana biyu.
Kai ma dai ka faɗa. Na je gida matarka bata gaya maka ba?
A kin san ai ko ɗin kuna da yawa ne, wannan ta shiga wannan ta fita. Ko ta san sunanki?
A'a, ina za ta san sunana? Daman abin da nake so in gamu da kai shine in gaya maka. Yanzu so nake ka taimaka, ka nema min miji mai kamala, mai rufin asiri, ba irin mijina na baya ba. Wanda zai bani lokacinsa. Kana ganin fa mijina wancan ranar da aka ɗaura mana aure ya gangara washe gari ya bar ƙasar, ya bani ga dai jin daɗi nan komai da komai, amma babu kulawa.
Ƙwarai kuwa, ko na mata na fahimci ku ba irin abin da kuke so ba kenan. Ku kuna son kulawa.
Sosai.
To in Allah ya soya da zan Ku shiga in fita in ga na samu maki irin wanda kike so.
Gaskiya muna so. To shikenan dillalin
Ana kuma samun sa. Za mu garzayo.
Alhamdulillah, na ji daɗin gamuwa da kai.
Ba matsala wallahi.
To na gode.
Ai to an ce da kun tashi a wancan gidan ko? To shikenan insha Allah tunda dai ga lambar wayarki sai in miki waya in ce to yanzu a wannan gida kuka ku.
Alhamdulillah. To shikenan yanzu dai sai na ji ka.
Sai na ƙare. Sai ni kin ga akan kullu raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam fa sai inda karɓi na ya kare.
Alaihi wasallama. Sosai ma kuwa.
Wallahi Allah.
Ai shi yasa nace Allah ya haɗa.
Da zarar na hada zan ce to na hada ku ku raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban hada ku ku je ku abin da kuma ya sauka daga kan layi ba.
Sosai ma kuwa, to shikenan na gode.
Kar ki ji komi.
Ina nan ina jiran ka.
Zan yi furin fuje ma in ga na samo miki irin wanda Allah ya sa za ku fahimci juna.
To shikenan. To shikenan.
Kar ki damu ba matsala. A gaida mutanen gidan.
To sai na ji ka. Za su ji.
Yawwa.
To ku daina zaman kashe wando ku zawarawa.
Dillalin zawarawa.
Ku fita, ku fita, ku fita, ku yi zaman aure.
Dillalin zawarawa.
Ni ko in tambaye ka.
Ina jin ki.
Wai iyayenka ko za su bari ka auri bazawara?
Me zai hana? Za su bari mana sosai. Mu fa gidanmu fa ba kaman sauran gidaje ba ne. Za su bari in dai an tabbatar an yi bincike yarinya tana da hankali za ka aure ta, za ka aure ta, ba magana wani bazawara.
To ai ka san akwai iyayen da in dai aka ce maka yarinya bazawara ce, kwata-kwata ba sa son ta, ko magana auren ma ba sa son su ji ana yi. Musamman idan aka ce yau ɗan saurayi ne bai taɓa aure ba, sai kaga ana ta samun matsala. Iyaye su ta cece kuce su ɗansu ba zai auri bazawara ba.
In dai wannan ne kan ki daina tunani. Gidanmu gaskiya ba haka, ba a haka. Ba magana wai bazawara ce ba. Barantana ma ki da baki taɓa haihuwa ba? Ko ki taɓa haihuwa ne?
A'a wallahi ban taɓa haihuwa ba, abinda ban ma daɗe sosai ba.
To mu In dai an yi bincike an ga halinta mai kyau ne, to shikenan sai a yi maganan aure. Ya dai? Ya na ga fuskar ki kamar ya sauya.
Ah, wallahi tunani nake, ka san iyaye ba sa son wannan ƴaƴansu su dinga auren zawarawa, musamman ku samari da ba ku taɓa aure ba.
Ki bar wannan maganar na gaya miki. Mu a gidanmu ba a yin haka. In dai an tabbatar an yi bincike, an zurfafa bincike, an ga yarinya tana da hankali, ba maganan wannan bazawara ce wannan. Wannan ne auren ta kawai za ka yi.
A to shikenan ba matsala.
A in dai wannan ne kam.
Ai ni babban tashin hankali na abin da nake fargaba. Yanda nake bala'in son ka son ka yayi nisa a raina. Yanzu iyayenka su shigo su ce ba ka auri bazawara ba. Ina cikin masifa wallahi. Shi yasa ka ji ina taimaka wannan tambayoyi.
A'a, da iyayena za su bari. Iyayena wayayyu ne gaskiya. Ki daina wannan tunanin ma.
To shikenan ba matsala, Ubangiji Allah ya tabbatar mana.
Amin amin baby.
Allah ka nuna mana lokaci.
Amin.
Wai?
Waye ne ya haka da Allah ya ta faman buga mutane gida? Baby, ashe kai ne.
Ni wallahi.
Sannu.
Yawwa sannu.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Ya hanya? Ai ban yi zaton yanzu za ka dawo ba.
Eh, kafin mu shiga tukunna, ina abinci na?
A'a gaskiya ban ɗaura ba saboda ba na so na ɗaura yayi sanyi kafin ka zo, shi sa nace idan ka zo sai na tafasa maka ko da taliya ne shaf shaf a gas.
Sai na dawo tukunna zaki ɗora abincin ko?
A'a.
Ke haka ake a gidanku?
A'a ba haka ba ne ba, kawai dai na san ko a gas ne yanzu sai in ɗaura maka shaf shaf, ko taliya ne sai in tafasa ma tunda muna da miya a ciki.
Wato in zauna yunwa ta kashe ni. Haka ke so ko? In zauna yunwa ta kashe ni. Ko?
A'a ka yi haƙuri don Allah, ba wai haka nake nufi ba.
Na gode.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wannan ba abun faɗa ba ne ba, mu je ka zauna, kana zama kafin ka huta ma na gama.
Shikenan. Ok, in zama yunwa ta kashe ni. Ko? Haka kike so? Shikenan, na gode.
Don Allah baby ka yi haƙuri baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma duk da wannan na san wannan zancen. Amma kar ki manta da cewa shi miji da mata kowanne Yana son juna, suna son juna, sai a yi aure, shine gishirin auren. Bayan ke a'a kin kwanta min a rai kafin a yi aure akan zauna ki bincika ki bincika, ni ma in bincike. To amma mu tsakaninmu duk gaba ɗaya ba wani bincike tsakaninmu, domin ba komai ba ne babu bincike. Na san ki ke yar uwa ce, ke mece ce, ke nagari ce kawai. To saboda haka abin da ke so da ke ki kinga kan tana maki da yawan surutu, barin baki kuɗin cefane. Nawa ne kuɗin cefane ne?
Ai 500 ma malam zai isa, tunda dai kaga akwai komai da komai.
Kai. To ungu da kasuwa.
To malam.
Dan a cika an saya. Kinga ungu wannan. Kinga.
Baka gajiya, canjin jiya ma fa yana nan wallahi.
Ba ka ji ta ba kya kashe kuɗi? To ma yan abu da irin agwaluma ma irin meye ne, kin san ba za ku ci wannan ba. Don Allah dan Annabi abin da ke so. Bari na bari yana yi. Ba ma sai kin ce kin yi ba. In an ce ki kawo magana a ƙare. Ina da zuciya amma baya kusa. Baya kusa. Saboda haka nake rarrashin zuciyata. Kin ji ko? Eh.
Insha Allah rabbi ma malam Allah da ba za ka sami ni da irin wannan matsala ba insha Allah.
Annabi gaskiya ne. Tunda dai ke baki ba. Alhamdulillah. Abin da ake buƙata kenan go. Kuma wannan wancan wani. Canzo mun wata hula.
To shi.
Mai daune ki daga wata. Eh. A'a, amarya amarya. Amarya amarya. A to ba wannan ba, wannan duk daga ciki.
To madalla, daman kwana biyu ne nace bari in ɗan leƙo ku in zo in gaya kuke zaune da mai gidan naki, in ce dai lafiya ba wata matsala.
To Umma, matsala.
Ke, ya kike mun wani kame kame na mai tsirara? Ki fito ki mun bayani me yake faruwa?
A'a dama dai kawai dai kawai.
Daman me? Da wani abin ne, da wata matsalar ne?
Kawai dai Umma ban san me na yi masa ba. Ya canja, ban san me yake faruwa ba. Yanda muke da shi da yanzu ba haka muke da shi ba. To ko ban san wace take ɗauke ko a waje ne ake ɗauke masa hankali dai ko yaya ne dai. Kuma ni na san ba wani laifi da na yi masa. Kuma ko shigowa yayi idan na ce mai sannu da zuwa sai ya min tsaki ya min harara sai ya fita. Ko abinci na kawo masa sai ya ce wai ba daɗi. Da kuma na kawo mai yana santi muna hira muna wasa da dariya zai ci, amma yanzu ko abinci na ma ya daina ci.
Anya, anya ba kawai da take shigowa cikin gidan nan? Kada ki yarda ko wata ƙawa ko wata aminiya ta yi ƙoƙari ta karɓe miki mijinki kina zaune. Yanzu zawarci ya yi wahala. Sai ki ga an saki mace ta shekara 7, shekara 10, shekara 8 bata samu mijin aure ba. Ki yi ƙoƙari ki kama mijinki ki zauna lafiya da mijinki. Abin da nake so da ke.
Insha Allah Umma zan ɗauki abin da kika faɗa in Allah ya yarda, kuma addu'a ina yin ta sosai, amma in Allah ya yarda zan ƙara dagewa in ci gaba da yi.
Abin da nake so da ke kuma shawarar da zan baki. Ke baki san yadda zaki ki kama mijinki ba? Baki san yadda zaki ki sisina da kisa ba sai ka ce ba ni na haife ki ba? Ai idan ya shigo kin gan shi a cikin wannan yanayin ɓacin rai, ki tafi da gudu ki ɗan malmare masa jikinsa. Kina sannu da zuwa baby, da wannan dai kalaman naku, habibi wane ne, duk kina ɗan gaggaya masa. Ki kamo hannunsa ki kai shi falo ki zaunar da shi. Ki ebo ruwa mai sanyi ki zuba a kofi ki bashi ya ɗan kurɓa. Ki ne masa ɗan kalamai wala ko wuta ne shi sai ya yi sanyi. Abin da nake so da ke ki dage, ki dage ki riƙe mijinki, ki zauna lafiya. Addu'a zan ci gaba da yi miki addu'a, domin addu'ar mahaifiya ga ɗanta tafiya take da raba wani hijabi. Kuma tsayuwar dare, sallan nan da na sa ki ringa sallah, ki ringa azzakar kina addu'a, duk wata masifa Allah zai miki magani. Abin da nake so da ke a rayuwa, kin san Allah baya barin hakkin wani a jikin wani, kuma aure ba abin wasa ba ne. Kada ki yadda ki cuce shi daidai da ƙwayar zarra. Ki bari shi idan ya cuce ki kina zaune Allah zai miki sakayya. Ke dai ki ƙoƙarin kyautata masa domin ki samu aljanna, kin ji ko?
To na gode. In Allah ya yarda Umma, in Allah ya yarda duk abin da kika ce zan yi. Bari in kawo miki lemu.
Su Ladi dai kwana biyu. Na ce anya lafiya?
Wallahi Asabe lafiya ƙalau.
Dama ni har zan leƙa dama gidan naki, dama ni kuma ce da ko dai mijin naki ne ana ki fita.
Wa!
Wallahi tallahi a'a Asabe. Ko ɗaya. Ni namiji na ma wani zuwan bai sani nake fita. Sai dai izo ita raba na.
Ke ƙawata dan Allah
A'a, wallahi mijina na suna duk inda na ga dama tafiya nake, bai sani ba. Ke yanzu ki ce ba kya fita?
Ni kuma dai kin gani nan wallahi baran ga miki duk inda zan je kai gidanmu ma fa wallahi yanzu bai da ƙyar sai na yi kuka. Wallahi ƙawata baki gani ba.
Ke kika yadda, wallahi ni ce ke ba zan yadda ba kuma ba zan zauna. Yaushe ne?
Allah ƙawata.
Sosai.
Ni fa kin san amma ni fa kin san Allah duk fa abin da nake so ni fa yana siyan fa shi ne wancan shi wani zubin ma idan na masa magana anguwa wallahi kuɗi yake ɗauka ni haɗa ni da shi ni kuma nace masa haba dan Allah da fa gajiya ƙawata.
A'a, gaskiya bai gaskiya kuwa. Yaushe ne zaki zauna a gida?
Shi ne ai.
Wallahi ni kin gani duk inda na ga dama tafiya nake kuma ba sai na tambaya ba.
Ƙawata ƙawata shi yasa nake son ki. Bai sani ba kika ce.
Wallahi ai ke kika so. Wallahi tallahi sai ki zauna kamar a kurkuku kamar wata baiwa. Akan menene haka kawai? Ai da aka ce auren ba ci aka yi alin kuma mata a gida ba.
Haka ne ƙawata. Ƙawata ƙawata shi yasa nake son ki. Bari dai in dan zubo miki wani abu.
Ai ki bari in za ki zo kya zubo min anjima.
To shikenan. Haba dai ƙawata.
A'a, tafiya.
Na gode da wannan shawara shi yasa nake son ki. Sai na shigo.
To na gode.
Wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Ina yini? Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Dillalin zawarawa baya nan ne?
A'a, wallahi ya fita tun yaushe, ke ma kin san ba ki same shi irin wannan lokacin ba. Duk lokacin da kike zuwa baya nan.
In ce dai kina gaya masa ina zuwa.
Eh to, kin san da yake kuna da yawa.
To, idan ya zo ki ce masa Bilkisu ce, na zo ban same sa ba, ta same sa.
Insha Allah zan gaya masa.
Kuma na ji shi shiru akan maganar bazawarin da muka yi da shi, ce masa ina jiransa duk yanda ake ciki.
To insha Allah zan gaya masa.
To, sai an jima.
Sai an jima. Ki gaida gida.
Yawwa.
Salamu alaikum. Kai. Asabe. Na sha wuyan tafiya amma dai an da aka samu ai magana a ƙare. Walla Asabe? Asabe? Asabe?
Sun da dawo.
Haka ne. Wato na zo ban same ki ba. Ba ki ban ɗaki ba ki kicin. Ashe kina waje? Haka za mu yi da ke?
Wallahi nan ne dama malam na shiga gidan maƙota na ce bari dai in je in duba su.
Ke ina tambayin ki nace haka ya yi miki ba na nan ki sa kafa ki shuri takalmi ki fita. Da haka ki ba ki yin haka. Amma daga yanzu kin canza. Na ga yanzu kin canza.
To amma dai na ga mai gida tun da na riga na baka haƙuri ai ya kamata to sai ka haƙuri nan ma to duk da maƙota dan Allah za su kai magana a kai. Haba malam.
Yan uwanki ne ko yan uwana? Ba fa ɗaya ƙanin biyu. Eh?
Tun da dai na riga da ai na baka haƙuri dai maganan da yanzu dai to ya riga da ya wuce ka dai ya haƙuri an wuce.
Wato ya zama dole in ɗauka kenan. In ke ba haƙuri dole in ɗauka. Kuma dole in ƙyale ki. Haka yayi?
Haba malam to tunda dai na riga dai na baka haƙuri ba shikenan ba wallahi wallahi malami tsanka ta yi yawa da Allah.
Na fara mita ba. Da bakin ke faɗa mana haka? Gaskiya ne. Kin yi gaskiya. Kin bani ba haƙuri magana ya wuce in na dinga mita na dinga kenan.
Ya aka yi haka ne? Kin fito kina ta ɓaɓɓata rai, what is your problem?
Gaskiya ina da damuwa sosai.
Menene matsalar taki?
Bikin ƙawata za a yi kuma ina son in yi anko. Gashi kuma ban yi ba.
Kuma gashi kamar you looks like amara ƙirjin biki ko? Tunda na ƙawarki ne ko?
Gaskiya ne.
Yes. Okay. To menene magana?
Matsala ta ɗaya ne, ina son ka bani kuɗin ankon da zan yi bikin.
Kai.
30,000 ne kawai.
30,000? Gaskiya 30,000 is up to my capacity because salary ɗina ma is not up to my this capacity na 30,000. Kina ji na? Kawai da kin sassauko ƙasa-ƙasa sai in ga menene ya kamata.
Okay, zan samu 22.
Kina ji na? 20,000 is okay. Ba ki da matsala. Tunda daman I have your account number, tunda ina da account number ɗinki, sai in maki transfer kawai.
I'm very happy. I love you.
I love you too.
I love you, my love.
Thank you. Okay, ni zan wuce.
Okay.
Sai kin ji ni ko?
Ba matsala.
Yau ki gaida dukkan mutan gida.
Za su ji.
Thank you very much. Thank you.
Dillalin zawarawa.
To ku daina zaman kashe wando ku zawarawa.
Dillalin zawarawa.
Ku fita, ku fita, ku fita, ku yi zaman aure.
Dillalin zawarawa.
Oh, dillalin zawarawa.
Lafiya ina ci neman ka a cikin wani ka ba shi da ka fito.
To ani tun cikin dare na baki na dawo nan na kwana.
Ka dawo ka kwana?
Kwarai kuwa.
Me yasa?
Ok, akan me to? Ke ba tinkiya ba, ke ba rago ba, ke ba saniya ba, kin bikin ishe ni da gurnani sai wani ihu kike mun. To akan me ba zan dawo nan in kwana ba?
Baby, ban gane abin da kake nufi ba.
Duk mun sharin da kike ashe ke kwata kwata ma baki san ma kina yi ba. Ko?
Insha yanzu baby, akan wannan ƙaramin issue din ne zai sa ka zo nan ka kwanta? Haba baby.
Ok. To ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ehe, ba zan iya ba. Wallahi da na san kina daga cikin irin matan nan da suke munshari da ban ɓata kuɗi na aure ki ba.
A wai baby, wannan ɗin ma cuta ne? Ai ban san cuta bane ba, amma tun da yanzu alhamdulillah ka gane cuta ne. Sai ka nema mun magani na warke.
Magani?
Eh mana, tun da cuta ne ba sai ka nema mun magani na warke ba.
Ku munafunce ni? Ba fa a gaya mun kina irin wannan munsharin ba na aure ki fa. Sannan ni in nima miki magani, ni in nima miki magani, to wallahi ba zai yi ba.
Ai babu cutar da Allah ya saukar bai saukar da maganin ta ba.
Dan ni a baya ma a tunanina gajiya ce ta biki, ashe ke da ma can haka kike.
Kwana biyu na ji na harsa gane kansa. Yau ya kaza, yau ya ce nayi kaza, gobe kaza, ya Allah ka kawo min ɗauki, ka ganar da shi mai zaman lafiya a gidan nan. Me yake faruwa?
Mun ga takardar ki je na sake.
Kamar ya ka sake ni? Dama dai ka yi niyyar saki na, amma ba wannan abun ne yasa ka sake ni ba. Dama kana da niyyar zaka sake ni. Watan kaga wata zaka auro, shine zaka sake ni saboda ka mun alƙawari ba za ka min kishiya ba. Nawa kenan?
Kwarai kuwa, wannan shine maganin. Ki je can gidanku kya musu a can, amma ni ba zan ɗauka ba wallahi.
Baby ba.
Rike in kin je can gida kya musu gunanin.
Baby, wai daga gaske kake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dubi ɗabi'a ta.